Iyalan Walida Abdullahi da ake zargin an sace a ƙaramar hukumar Haɗeja ta jihar Jigawa suna roƙon kotun tarayya da ke Dutse ta bayar da umarnin a sake ta ba tare da wani sharaɗi ba domin komawa hannun iyayenta. Jaridar Daily Trust ta ruwaito cewa lauyan iyalan Walida, Barista Kabir Adamu, ya buƙaci kotun ta tarayya a Jigawa ta umarci hukumar DSS ta dakatar da binciken da take yi kan jami'inta Ifeanyi Onyewuenyi, wanda ake zargi da hannu a sace Walida, domin miƙa shi ga hukumar 'yan sanda ta gudanar da bincike cikin gaskiya. Sai dai bayan sauraron hujjojin ɓangarorin biyu, mai shari'a Hassan Dikko ya ɗage shari'ar zuwa ranar 26 ga watan Maris ɗin nan na shekarar 2026 domin sauraron ƙorafe-ƙorafen farko da sauran buƙatun da aka gabatar. Mai shari'a Dikko ya amince da buƙatar lauya mai kare waɗanda ake ƙara, Abdulmalik Sani, wanda ya nemi ƙarin lokaci domin mayar da martani kan takardar buƙatar da ɓangarorin masu ƙara suka shigar. Mahaifin Walida, Abdullahi Ibrahim, ya ce an faɗa masa cewa Walida na cikin mata bakwai da aka sace a jihar Jigawa, inda daga bisani jami'in DSS ɗin ya ɗauke ta bayan ya nuna sha'awa kanta. Rahotanni sun nuna cewa an sace Walida a shekarar 2023 daga Haɗeja ta jihar Jigawa, inda wata mata mai suna Maryam ta tafi da ita. Sa'annan daga bisani ta tilasta mata yin lalata kafin ta tsere. Daga baya, Walida ta samu kanta a Abuja, inda ta zauna tare da jami'in DSS ɗin. Wasu rahotanni sun ce Walida ta haifi yarinya a watan Nuwamban shekarar 2025. Ƙanwar Walida, Fatima Abdullahi, mai shekaru 14, ta ce suna farin ciki da dawowar Walida kuma tana fatan haɗuwa da ita. Tana mai cewa za ta taimaka wurin kula da jaririnta. A ranar 25 ga watan Janairun wannan shekara, DSS ta miƙa Walida ga gwamnatin jihar Jigawa bayan matsin lamba daga ƙungiyoyin arewacin Najeriya da suka zargi hukumar da yunƙurin rufe batun saboda jami'inta na da hannu. Gwamnatin jihar Jigawa dai ta yi alƙawarin ɗaukar nauyin karatun Walida gaba ɗaya idan ta koma hannun iyalanta. DW Hausa, Umar Ibrahim.
DW Hausa, Hausa, Hausa.